الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 8 ga watan 8 shekara ta 1438 hijiriya, wanda shine ya dace da 5 ga watan 5 shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 17 a cikin wannan littafi mai albarka na Alfusul fi siratir Rasul na Imam Ibn Kasir, Allah ya ji kansa da rahama. Za mu tashi ne kan al-mu'akha bainal muhajirin wal ansar, abokantaka da ‘yan uwantaka da annabi ya kulla a tsakanin sahabbai al-muhajirin wal ansar. Ibn Sa'ad ya kawo riwaya cewa lalle manzon Allah ya kulla ‘yan uwantaka tsakanin mutanen Makka da mutanen Madina akan taimakon juna da tallafawa juna da agazawa juna. Sannan yan uwantakan nan da aka kulla tsakanin sahabbai kala biyu ce. Akwai wacce annabi ya kulla ta a Makka kafin ya hijira zuwa Madina. Ya yi wannan ne don a tsakaninsu su akwai wani ya fi wani ƙarfi. A gane manufar yin yan'uwantaka na Makka ɗin, annabi ya duba ya ga wane ya fi wane wadata, wane ya fi wane ƙarfi, wane ya fi wane rufin asiri. Sai ya zaɓi talakawan, sai ya harhaɗa su da masu ƙarfin. Ya ce kai kana tare da wane, kai ma kana tare da wane, ka taimaki wane. الضعيف يتقوى بالقوي, mai rauni ya samu ƙarfi, ya samu abin da zai ci da abin da zai sha da mai ƙarfin da ke tare da shi. Don ya nuna musu cewa ita rayuwar ba ta yiwuwa sai wani ya taimaki wani. Shine babban manufar da ake nufi da ƙulla 'yan uwantaka da ake ba mu labari a tarihi. Annabi ya haɗa tsakanin wani da wani don wani ya taimaki wani. Ba zai taɓa yiwuwa a rayuwa ba a ce za ka rayu baka taimaka wani ba, ko baka taimaki wani don Allah ba ka taimake shi don duniya ko don shi dan. So darasin da ya kamata mu ɗauka kenan, kada mu mai da shi ya zama tarihi ana ba mu labari ne mu ce Allahu Akbar, lalle waɗannan suna da ƙarfin imani. Ko da ba za mu iya yin irin yadda suke yi ba, ya kamata na ji cewa kai ɗin nan ɗan uwana ne, ciwon ka ciwona ne, rashin ka rashina ne. Sannan kai mai kuɗi ko mai mulki ko mai sarauta ko mai wadata, ka ji a ranka cewa samun ka samun ɗan uwanka ne, kamar yadda kuma rashin ka rashin ɗan uwanka ne. Kowa ya sani taimako ko na takardar nan yana da daɗi. Ka zo za ka yi rubutu, sai wani ya gane kana buƙatar taimakon takarda, sai iyago maka takarda, sai ya baka wannan takardar, wallahi za ka ji daɗi. Manzo Allah yake cewa kowannen ku ya aikata wa ɗan uwansa irin abin da yake so a yi masa. Ko ruwa ne ka ɗauka ka ba wani ya sha da sunan taimako, yana da daɗi. To ballantana wanda ka auna kwanon shinkafa ɗaya ka bashi, ko wanda ka yaye masa baƙin ciki iyalinsa tana kwance a asibiti, ka dunkule wani abu ka bashi, ko wanda ya kasa biyan kuɗin makarantar 'ya'yansa ka je ka biya masa, ko wanda ya ci bashi a kasuwa Ka yafe masa, kada da ƙarfafa shi. Wannan abun kuma shine abin da muka rasa a yau, sai kaɗan daga cikinmu. Kuma idan an ce taimako, yan uwana, ku daina tunanin masu kuɗi fa. Kullum idan an ce wani ya taimaki wani fa, idan ka yadda zuciyarka ta sa ma a ranka wannan labarin ko karatun nan ana yin sa ne ga masu kuɗi, to kai kuskure. Saboda waɗannan sahabban da ake ba da labarin annabi ya kulla yan uwantakan da su, wallahi da yawa daga cikin su kun fi su wadata. Kai da kake ɗaukan kanka talaka ne miskini, wallahi ka fi su wadata. Kuma taimako ɗinnan da kake gani ba wai sai kuɗi ba. Kai ne watakila da ka rataye zuciyarka da kuɗi, komai kame da shi kuɗi. Akwai taimako da za ka yi wa mutum ka wuce masa gaba akan wata magana. Akwai taimako da za ka yi wa mutum kai ba za ka yi za ka ba shi ba, amma za ka yi masa hanya ne ka taimaka masa. Akwai taimako da za ka yi wani ka sulhunta shi tsakaninsa da iyayensa ko da matarsa ko da waye sauransu. Ƙofofin taimako suna da yawa. Shi yasa yanzu a nan ɗin za ku ji duk maganar da ake ta almu'akha baina wane wa wane, yan uwantaka tsakanin wane da wane. Ai ba za ku ji a cikin hadisin cewa wai wane ya ɗauki dubu kaza ya ba dinari dubu kaza, dirhami dubu kaza, ba haka ba ne. Ku zauna tare ka ji cewa in yana cikin rashi ya za ku haɗa ku rufa kanku asiri. Shine abin da ake nufi. Kuma wallahi wannan ita ce gaskiyar guda ɗaya, duk da ba ma santa. Amma duk wanda ya rayu yana da yadda zai yi taimaki dan uwansa bai taimake shi ba, wallahi ya asara a rayuwarsa. Kuma wallahi mutum zai zo ya dana sani ranar da dana sani nan ba shi da amfani. Kuma duk wanda yake taimakawa mutane shine yake rayuwa mai daɗi. Yana zaune cikin yan uwansa cikin mana'a, kariya. Kaga mutanen kamalan kuna zaune da su a unguwa suna son ka, saboda baka sa ido akan abin da Allah ya baka ba, ta yadda kake ganin ba za ka iya taimaka wani ba. Ana ƙaunarka ko tafiya kai sai kaga ana ta cewa lafiya alhaji kwana biyu, saboda kana da amfani a cikin su. Amma mutum ya zama ana zaune da shi kana cikin ni'ima, kowa yana ganin kana cikin ni'ima, amma maƙotanka ba san kana cikin ni'ima ba. To idan baka iya taimaka wa maƙocinka ba wanda yake gida kusa da kai ba, ko kuke layi guda da shi ba, to ya za a kaje ka ɗauki taimako ka kai wani a nesa? Akwai wanda za ka ba shi riga, riga ɗaya idan ka ba shi wallahi har duniya ta mutu ba zai manta da kai ba. Riga tsumma ne ba. Shekaran jiya na je wani gidan mai zan sha mai a mota, nake tsokalan wani mai sai da mai. Na ce ku ba ku aikin Allah ne? Sai ce malam mu ko mu muke aikin Allah. Na ce to ta yaya? So na yi kawai dan masa wa'azi haka, na dan masa dan barkwanci haka da sauransu. Sai ya bani wata kissa da ya kamata ku ji wannan kissan, ku san halin da mutane suke ciki suna buƙatar taimako. Ni ban san shi ba, ban taɓa ganin sa ba sai ranar na gan shi. Sai ce ai malam bari in gaya maka, a nan gurin wata rana satin da ya wuce wani dattijo ya taho da wani tsohon babur lifan, da shi da wani ɗan uwansa wani dattijo, ƙauye za su tafi ko dai ta'aziyya ko wani abu a babur. Ya ce dattawa ne tsofaffi. Ya ce da ya zo kan famfon man sai ce kai ɗana zuba min na 100. Ya ce baba naira 100? Ya ce ka zuba min mana. Sai ɗauko kan famfo ya danna naira 100. Ya ce wallahi sai wannan dattijan ya sa hannu haka ya laluma ya laluma ya laluma sai ya samo naira 50. Sai ya ce wa ɗayan ciko min 50. Sai ya sa hannu shi ma ya duba ya duba ya samo naira 50. Su biyun wannan ya bada 50, wannan ya bada 50, sai suka haɗa naira 100 sai suka bayar. Me sai da man nan sai ya ce wallahi sai na ji hawaye. Sai na ce baba riƙe kuɗinka.
Ya ce kai ma riƙe 50 ɗin, kai ma riƙe 50 ɗinka. Ya ce je ka kawai. Dattijon nan sai ya kasa tafiya daga wurin. Sai ce ɗana, to Ubangiji Allah ya maka albarka, yanda ka faranta mana rai Allah ya faranta maka. Ya buga babur ɗin suka tafi. Yanzu haka wannan ɗin yana da 'ya'ya bila adadin. Larura ta sa za a hau mashin, ₦50 ya ɗauka ba shi ma bai zai iya biyan ₦100 shi shi kadai ba, sai sun haɗa su su biyu. To wannan ɗaya ne daga cikin abubuwa guda 1000 da shi taimako yana da amfani. Kuma ka daina ganin mutane daga kowaye ka bashi taimako zai ji daɗi akan ko me kuwa, ko a bakin titi ne ko motarsa ce ta mutu ka zo ka dafa mai ka tura masa sai ya ji daɗi. Wani kuma addu'ar da zai maka daga yi maka wannan addu'a ka gama samun rahamar Allah. Yanzu wannan dattijan dan Allah ya masa wannan addu'a, shi ma bawan Allah dan Allah ya yi da ikhlasi yayi, tunda bai san shi ba, bai taba ganin sa, kuma ba lalle sake addu'a ba a duniya tashi. Kaga wannan aikin ₦100 da ya dan Allah yayi, to kuma an yi masa addu'a ya ce yanda ka faranta ma Allah ya faranta ma. Menene Allah ya faranta ba? Shine Allah ba shi gidan aljanna. To wallahi akan abin da bai kai ya kawo ba sai ka samu rahamar Allah. Haka Ubangiji yake. Allah ya sa muna fahimta. Kowannen mu ya duba me zai iya yi a rayuwa. Kakka mutu a ce wai an duba littafin ka babu inda kake taimakon wani. Kar ka yadda ka mutu. Dole ya zama kana da shi yau ko ranka ne ɓaci, in ka rufe ido zaka tuno ai ka taimakawa ne, ai ka taimakawa ne, ka taimakawa ne. Kuma yana muku albishir, wallahi duk mutumin da yake taimakon mutane, malamai suka ce baya wulaƙanta a rayuwar shi, ko arne ne kuwa kafiri da yake taimakawa mutane, to Allah yakan tsare masa duniyar dai ba zai rayu cikin wulakanci da tozarta ba, saboda ya taimake wani. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana kan taimakon bawa, matuƙar bawan nan shi kuma yana kan me taimakon dan uwansa. Wada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama man bil Madinati min al-yahudi wa kataba bidhalika kitaban wa aslama habruhum Abdullah bin Salam radiyallahu anhu wa kafara ammatuhum wa kanu thalath qaba'il banu Qainuqa, banu Nadir wa banu Quraiza. Wa akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama بين المهاجرين والأنصار، فكانوا يتوارثون بهذا الإخاء في ابتداء الإسلام إرثا مقدما على القرابة. وفرض الله سبحانه وتعالى إذ ذاك الزكاة رفقا بفقراء المهاجرين، كذا ذكر ابن حزم في هذا التاريخ. وقد قال بعض الحفاظ من علماء الحديث إنه أعياه فرض الزكاة متى كان. أدنقلي Imam Ibn Kasir ya fasali yake cewa yan uwantaka da annabi ya kulla tsakanin mutanen Madina da mutanen Makka, almuhajirun mutanen Makka da al'ansar mutanen Madina. Za mu zo mu yi magana akan mutanen Madina da matsayinsu da irin taimakon da suka yi wa mutanen Makka, dan su suka cinye tutar gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi alkawari da mutanen Madina cikin Yahudawa, kuma aka rubuta littafi ko aka rubuta takarda tsakanin manzon Allah da su Yahudawa ɗin. Wannan ya faru ne bayan an kashe Ka'ab bin al-Ashraf, kamar yadda Imam Abu Dawud ya kawo a cikin sunan ɗinsa, Allah masa rahama. Riwayar Shu'aib daga Zuhuri daga Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik. Lokacin da aka kashe Ka'ab ibn al-Ashraf, Yahudawa da mushrikai sun tsorita. Shi babban Bayahude ne, maƙiyin Allah. So da Yahudu da sauran mushrikai suka firgita suka tsorita, suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, suka ce yanzu ga dan uwanmu an kashe shi. An zo an kashe mana dan uwa, an raba mu da dan uwa.
Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai tunatar da su, yana ce da su, kun san cewa yana ce kaza, yana kaza, yana kaza, abubuwa irin na batanci ga addini, batanci ga musulunci. Sai ce to idan kuna son zaman lafiya da ni da ku, ku zo a rubuta takarda ta yarjejeniya, kar ku sake ce mana kaza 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 da sauransu, maganganu na batanci ga musulunci da addini gaba ɗaya. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yasa aka rubuta wannan takarda a ainihin wato a wannan lokaci tsakaninsa da Yahudawa, shine na Imam Ibn Kathir ya kawo. To har aka kawo lokacin da wa aslama habruhum Abdullahi bin Salam, babban malamin su Abdullahi bin Salam, mun taba karanta kissarsa da ku, shi ma ya musulunta. Allah ya masa arziki da samun musulunci. Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito kissar musulunta Abdullahi bin Salam, mun karanta da ku a nan. Wanda ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo zai musulunta, ya ce da Allah ka kai wa mutane bayani tukuna, ya nuna gamsuwarsa da musulunci da Annabi. Ya ce amma bari a gwada mutanen nan. Ya ɓuya a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, aka kira manya-manyan Yahudawa nan, aka tambaye su ya labarin wane wane da wane da labarin wane ka Abdullahi bin Salam a cikin ku? Suka ce tab, ai wannan shugabanmu ne, babbanmu ne, ai malaminmu ne, mutumin kirki, mai addini, mai kaza mai kaza. Malamin su na Yahudawan kenan. Shikenan sai Annabi ya ce da su, to yaya kuke ganin in aka ce ya musulunta? Sai suka ce subhanallah, ai ba zai taɓa yiwuwa ba, ai ya ma za a yi a ce musulunta, ai ba zai musulunta ba. Ai Annabi ya faɗa suka faɗa, ya faɗa suka faɗa. Kawai sai shi wannan Abdullahi bin Salam ɗin kawai sai ya fito. Yana fitowa ya miƙe sai ya ce to ina shaida muku na karɓi kalmar shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Take Yahuda nan suka ce ai wannan shine mafi sharri a cikin mu, dan gidan mafi sharri a cikin mu, mugu kenan wannan, Yahud kenan, ya talawwanun, yanzu sai su canja ta sauransu. To da yawa daga cikin mafi rinjayen cikin Yahuda a lokacin duk suka kafirce, shine kafar ammatu. Kabilu guda uku ne a Madina na Yahudawa, a riƙe su. Manya-manyan kabilun Yahudawa a Madina guda uku ne, Banu Qainuqa'a ɗaya kenan, da Banu Nadir biyu kenan, da Banu Quraiza. Waɗannan su ne manya-manyan kabilu na Yahudawa a Madina. To wannan kenan. Bayan wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga yadda musulmi suke zama a Madina, ga ƴan uwansu sun yi hijira sun baro ba ni sunansa Makka, sun zo suna buƙatar taimako da agaji, suna cikin wani hali. Shi ce akha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bainal muhajirin wal ansar, sai Annabi ya kulle ƴan uwantaka da abokantaka tsakanin mutanen Makka da na Madina. Kai saboda wannan ƴan uwantakan da Annabi ya kulla tsakanin su, wallahi har gado suke ci malam. Gado Annabi ya sa a farkon musulunci, dan uwanka abokinka da Annabi ya hada kuna ƴan uwantaka, idan ka mutu sai ya ci gadonka, ko da babu jini, saboda tsabar muhimmancin ƴan uwantaka din. Wadda wannan gadon da Annabi ya tabbatar musu an gabatar da shi sama da gado da dangantaka na jini. Ta dalilin wannan hali da ake ciki na buƙatar taimako, saboda halin da sahabbai suke ciki na gajiya da rashi, shine dalilin da yasa Allah ya farlanta zakka. Idan an tambaye ka me yasa Allah ya farlanta zakka, wisdom, dalilin da yasa aka farlanta zakka a Madina, dan saboda a sa su masu hali duk shekara su rinka fitar da wani kasan Allah cikin abin da Allah ɗin ya ba su a bawa talakawa. Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim. Ana karɓa Daga mawadatansu sai a miƙa wa talakawan cikinsu, rifqan bi fuqara'il muhajirin. An farlanta zakka ne dan a sauƙaƙa, a tausasa wa talakawan almuhajiruna da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Bayan wancan yan uwantakan da Allah ya kulla ta harshen Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah ɗin ya ce kuma a bayar da zakka don me? Don a rage talauci tsakanin bayan Allah. Ita zakkan nan daga cikin manufofinta tabbatar da yan uwantaka. Duk wanda yake baka zakka zaka ji kana son sa. Duk wanda yake baka zakka wallahi insha Allah ne ba butuli ne kai ba, zaka kare masa dukiyarsa. Duk wanda yake baka zakka in ya kwanta a asibiti zaka je ka gaishe shi saboda yana baka. Duk wanda yake baka zakka idan ya zo neman taimako a matsayinsa na makoci take zaka je ka ce kaza. Duk wanda yake baka zakka idan ya mutu zaka je jana'izarsa. Duk wanda yake baka zakka in ɗansa ya shiga wani hali na kaza zaka taimaka masa. Ashe kaga zakkan nan tana sa talakawa su so masu kuɗi. To amma me yasa masu kuɗin ba sa son cire zakkar? A cikin ba abin da Allah ya hore maka na kuɗi zaka kasa shi kashi 40 ne, kashi 40 sai ka ba da ɗaya. Barin mana dalla dalla filla filla. Yanzu kawai mutum yana da naira miliyan 40, zakkarsa a shekara gaba ɗaya naira miliyan 1. Karab kacab abin da ka mallaka ne za ka tare shi, ka buga da kalkuleta kashi 40 sai ka ɗauki kashi 1. A yanzu zakkan nan ma dukiyar mutum ba ta zama cewa zai biya, zai ba da zakka sai ta kai sama da naira miliyan 1 da wani abu. Duk kuɗin da yake ƙasa da haka ba za ka ba da zakkar ba. Haka idan ka zo na dabbobi, ka zo na tumaki, ka zo na awaki, na raƙuma, abun yana da sauƙi ƙwarai da gaske, amma shaidan sai ya mai da shi mai wahala, mai wahala. Galiban manya-manyan masu kuɗin nan ina gaya muku faɗa da babban baki da wasani, manya-manyan wallahi ba sa cire zakka. Talakawan ne miskine suke cirewa, miskine a cikin masu kuɗin, masu ƙaramin kuɗi. Wani ya zare ya duba zakkarsa, zakkarsa kawai ta kai miliyan 500. Miliyan 500 da duk wannan cire ta daga cikin kuɗi na ba wasu, ya ce a mai da ita. Ba zai iya ba, saboda bai da wannan ƙarfin imanin, kuma baya zuwa inda za a gasa masa imanin sai ji yana da caji sosai, bai da alaƙa da shi. To daga cikin manufan zakka kenan, masu hali sai ku dinka tausasawa talakawa ku ba su. Kuma an zo ba da zakka yana da kyau a ba da mai ɗan maiko, ba wai a je a baka abin da za ka yi ta rikici da masu kayan miya ba. A'a, a baka mai ƙarfi, mai ɗan dama dama da kai kanka za ka daɗe kana cin moriya, haka ake so. Kuma ya kamata masu kuɗi sani fa kuɗin zakka ba kuɗin ku ba ne. Akwai wanda suke wayo in sun cire sai su je su buɗe wani business ɗin da shi. Akwai wanda suke wayo sai mutum ya fidda zakka sai ya je siyo, sai ya je siyo motar tonar rijiya, sai ya rinka zuwa ana tona rijiya. In an tona rijiya sai a rinka maka discount, 200,000 za a tona ma rijiyar. To saboda na zakka ne sai ce ka ba da 170,000, amma ragin 30, wai wannan 30 din a matsayin zakka ce. Akwai masu sayan motar haya sai ya sa ta a tasha, wai ai gashi ya taimaki mutane ya sama wasu aiki. Idan ana biyan naira 2,500 biyar shi a mota sai ce a rinka karɓan 2,300. Wai Allah za a gaya wa ya za a yi amfani da zakar. Akwai wanda kuma zuwa yake ya ajiye su a banki, ya ajiye, bare bayar ba, lokaci ba zai bayar ba. Duk wanda ya zo neman taimako, matarsa za ta mutu tana asibiti, ya ɗauko 5,000 ya bashi, sai ya ce ya rubuta. Wannan an zo neman taimako na masallaci, yan fi sabilillahi nan sun zo masu takura wa mutane, shikenan sai ya ɗauki 50,000 sai ya ɗauka ya bayar. Kai ka ɗauka a cikin kuɗinsa ne ya bayar, amma kuɗin zakka ne. Haka suke raba zakkar.
Akwai wanda kuma yake tattare zakkar sai ya rinka bawa yaransa na kasuwa, yana biyan su aikin da suka yi masa da kuɗin zakka. Haramun wallahi. Bari in yi bayani. Shi wanda ka ɗauke shi ka sa shi a shagonka yana maka aiki, ma'aikaci ne, yana da hakkin ka biya shi kuɗin zaman da yake maka a shago, ko dai ka sa masa albashi ka sallame shi, ko kuma ka rinka bashi kuɗin abinci. In an zo shekara ko wata 6 a buga lissafi abinda aka samu na riba, ka ce kana da percentage kaza. Dole kuma sai an ambata percentage din, ba wai kawai rufe ido za ka yi ka ce kaza zan bashi ba, dan aiki yake maka, ko da ku kanin ka ne, inda kanin ka ai ba zai ci gadon ka ba in kana da yaya. Ba ka zo ka bautar da shi ka kare rayuwarsa kawai yana ta ma hidima. Akwai wanda yana ƙarƙashin wani shekara 20 a kasuwa, shekara 20 ɗin nan baya shi bai je makarantar boko ba, bai gina gidan kansa ba, bai da komai, kullum kawai zuwa yake kawai in ya je kasuwa a bashi 1000. Ya za ka yi ka rayu da wannan? Shi kuma ana tara mai dukiya. To wannan duk ba shi ne damuwar ba. To wai waɗannan manya-manya masu kuɗi masu taimako kenan da ake gani yanzu a garin nan, shine idan ya zo shekararsa za a ba da zakka, alfarma ce yaron shagon ka kana ba shi zakka, kana ba shi zakka, wai a maimakon kuɗin aikin da yake maka sai ka ba shi zakka. To yanzu in tambaye ku ana, wanda bai masa aikin ba, ba yana ba shi zakka ba? Ita zakka ina ce hakkin talaka ne. To kaga yanzu nan ya ba shi zakka, ya biya shi hakkinsa na talaka tunda mabukaci ne kuma na kusa da shi ne, amma bai biya shi kuɗin gumin da ya masa aiki ba. Sannan kuma idan ka daɗa dubawa kenan ya yi amfani da kuɗin zakka ya yi biya bukatarsa. Ya kamata a ce bayan ya ware naira miliyan 5 zai bayar da zakka, to kuma akwai hakkin waɗannan yara nashi watakila naira miliyan 2 ko miliyan 3 da zai biya su. To kaga sai yi dabara, daman wannan kuɗin zakkan ai dole ya cire su, ko ba ka ba ne ba? To ya bautar da wannan, maimakon ya je kai wani wuri, to sai ya ɗauka sai ba wa yaransa na kasuwa, shikenan ya sallame shi. Wallahi tallahi haramun kuke ci, kuma wallahi sai kun biya a kiyama. Wannan wani abu ne ma ta ummu bil balwa, kusan galiban yawanci mutane haka suke, da wanda lissafin ma ba a yi ba. Kurin kawai sai a ɗauki yaro, an ɗauke shi an masa alfarma, kawai lissafin ma ba a yi ba. Kana magana sai a ce in baka yadda da rufin asirin da kake cin kullum kana zuwa a baka 500 ana baka, baka yadda da wannan baka tafi. Shi kana tara masa dukiya, kana tara, sai 'ya'yansa sun taso sai a sallame ka kai, sai ya shigar da 'ya'yansa, kai kuma ka ƙare shekarunka kana masa wuka. Haza zul, wannan zalunci ne. Allah ya gyara mana halinmu. Kenan manufar zakka shine a tausasa wa mutane, a agaza musu. Haka Ibn Hazm yayi bayani a cikin littafin tarihinsa, kuma sauran manya-manyan wato cikin malamai magabata, Allah musu rahama. To a nan gurin ya koyan wana dangane da wannan yan uwantaka, malaman sira suke cewa yan uwantakan nan da manzon Allah ya kulla tsakanin sahabbai shine abu na farko da annabi ya yi amfani da shi wajen samar da ƙarfi a cikin gida. Ku ji kuna son junanku, ba za ku taɓa samun nasara ba in wannan baya son wannan, wannan baya son wannan. Idan ɓangaren masu kuɗi suna rayuwa ne su su kaɗai, sai su ya su ya su. Talakawa ma suna rayuwa ne su ya su ya su. Babu alaƙa a tsakanin masu hali da talakawa, to akwai damuwa. Wata ran za a zo gidan wani ana harbinsa, ana dukansa, ana barna da iyalinsa, duk makotansa ba wanda zai fito, saboda baya taimaka musu. Kuma idan kun lura yanzu rayuwar yadda ake yin ta, kusan an ɗauko wannan hanyar. Wanda yake da hali to yana alaƙa ne da 'yan uwansa masu hali. Ku kula, ko ɗaurin aure ne, ɗaurin aure idan na mai maiko ne, mai hali ne, to za ka ga ɗan adam da mota iya ganinka. Wani ma wallahi tallahi ba a gayyace shi ba, amma tun da Alhaji wani ne zai aure, ko ƴar Alhaji wani ko ɗan alhaji wani, wallahi sai ya yi ƙoƙari ya je a gan shi a wurin, a ce shi ma yana da alaƙa da Alhaji wani.
Sannan ya je yi ƙoƙarin kai kansa shi dai Alhaji wane ya gan shi. Ba Allah a cikin al'amuran mutane. Amma in talaka ne, miskini ne, to sai ka lura da waɗanda duk suka halarci ɗaurin auren, irinsa ne, ‘yan uwansa. Kaga wannan fasul ne tam, wato rabewa ne, cikakken rabewa tsakanin wato ɓangaren masu hali da ɓangaren masu mai talakawa. Idan an zo ɓangaren sarakuna, duk abin da ya shafi harkar sarakuna ne za a yi, to za ga 'yan uwansu ne suke ta zuwa, sarakuna masu mulki irinsu irinsu irinsu. Talaka bai da ƙofa, wataƙila in ya zo makoransa ma za a yi. Ko walima ce ake yi, idan ta aure ne, masu maiko ne suke yi. To akwai wanda hauka ko hauka kai baka isa ma ka je wannan wurin ba. Daman ma ba ma wanda za ga ya shiga wurin da kafa. Duk wanda ya shiga wannan wurin walimar da mota ake zuwa, kuma motar rantsatsiya. Wanda ko bai da mota, to sai dai yana da alfarmar da wani zai ɗauke shi a motar su shiga, ba a shiga da kafa, saboda kai mai ƙaramin ƙarfi ne. To haka mu'amala ko jana'iza ko mutuwa aka yi, idan talakan unguwa zai mutu, sai ga miskinai busassu ke kasassu ƴan uwansa su ne za a gansu a wurin zaman makokin. Su masu halin ba za su zo ba. Haka muke rayuwar, kuma a hakan ake tafiya, kuma ana ganin shine daidai. To mu yi ƙoƙari mu gyara wannan. Babu mu'akha, babu yan uwantaka kenan. Da wannan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa su, aka samu istimrar fi da'awa ila tauhid, ci gaba da da'awa akan tauhidi da bin manhaji na Alqur'ani. Aka zo aka gina masallaci da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna musu wannan yan uwantaka ɗin nan fa tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Dan me ba za su iya jin daɗi da zaman lafiya a tsakaninsu ba in ba su taimaki junansu ba? Wannan yan uwantaka tsakanin wato musulmi tun farkon da'awar Makka, tun farkon da'awar Annabi a Makka ya fara yi, kamar yadda na yi mana bayani. Annabi ya hana su duk abin da zai iya jawowa su yi fushi a tsakaninsu. Manzo Allah ya ce baya so, ya ce wala tabaghadu, ku daina fushi da junanku, kar ku yi fushi, kada ku yi kiyayya da juna. Wala tahasadu, kada ku yi hasada, kada kai talaka da baka da kuɗi ka daina bakin ciki in ka ga mai dan uwanka yayi kuɗi, kai ma ba a ƙyale ka ba. Dan mutane su ma akwai muguwar hasada. Kana ganin mutum yana cikin rufin asiri sai ka rinka jin haushin sa haka kawai. Laifinsa me yasa ya samu rufin asiri? Kaji sai ka ce babbar riga sai baza aka yi ta zuba masa, ba Allah ne ba shi ba? To dan me za ka yi mai hasada? Duk abin da zai faɗa saboda baya taimakon ka sai ka zage shi, shi bai isa ya faɗi daidai ba. Kana ƙiyayya da shi, kana fushi da shi. In ya zo wucewa ranka a ɓace, me yasa ya samu rufin asiri? Me yasa gidansa ya fi naka? Me yasa motarsa ta fi taka? Me yasa yayansa suna cikin ni'ima sama da naka yayan? Me yasa shagon sa ya fi naka? Me yasa ya fi ka da kaza? Haka ɗabi'ar mu da halin mu take da ƙazanta a cikin zukatanmu, kuma ba za mu taɓa cin nasara ba idan ba mu kore wannan hasadar ba. Ita hasada dama abin da ake nufi da shi ne tamanni zawalu ni'matil ghaib, kai burin wata ni'ima da Allah ya wani ta kauce, shi din kai wani abin da ya samu Allah ya ƙwace kai a baka, shine ma'anar hasada. Manzo Allah ya ce kada ku juya baya, in an zo yaƙi kada ku juya baya, ko kuma kada ɗayan ku ya kauce wannan, wannan ya kauce wannan. In ka haɗu da ɗan uwanka ka ɓata rai, shi ma in ya haɗu kai ka ɓata rai. Haka kuma ɗabi'ar mu take. Yanzu nan za ga mutum kai ba faɗa kuka taɓa yi da shi ba, ba cacar baki kuka yi da shi ba, ba neman aure ya haɗa ku ka da shi ko ya ka da kai ba, wallahi haka ku ga mutum baya kula ka, baya yana jin haushin ka. Na yi magana shi, ai ni wannan na tsane shi dama, aslan ni dama na tsane su, ba na san sa. Haka za ka yi faɗa saboda jahili ne shi. Me ya kai ka na cewa ka tsane, ina ruwanka da shi? Cefanansa baya hannunka, ko baka wani baka da wata alaka da shi illal islam. Za ga ko wuri kake zaune shi bai zai zauna ba, kuma ko sallama yake shi bai zai ma sallama ba, haka kawai. Akwai wata damuwa da take damunsa a zuciya, yana ta dakonka, an shiga uku. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye mu.
Allah ka raba mu da dakon wasu a cikin zuciya, wahala ne. Ka sa a ranka kana jin haushin wani haka, kana ta kullum ka tuno shi sai ranka ya ɓaci, ka shiga uku. Ka yi rayuwarka normal, ba ruwanka da kowa, alakar ka al-islam, assalamu alaikum, assalamu alaikum. In ya mallaki fanta ba sama ya je nasa ne, ina ruwanka? Kai ma kana rayuwa iya yadda Allah ya ga dama, kuma ka yadda Allah ne yake bayarwa, kuma shi ne yake hana. To me na faɗa da shi? Me na faɗa da shi? Da zarar ka ga yana cikin yalwa ko Allah ya bashi wata ɗaukaka, sai ka ji baka so. To kana da matsala, kana da damuwa. Malam, masifar ta kai ba ta kai gaba, ƴaƴa suna yi wa iyayensu wannan abu. Masifar fa ta kai ga uba fa yana yi wa ƴaƴansa hasada. Ai malam, wata kazantar idan aka gaya maka ba ta da daɗin ci wallahi. Me yasa ya samu kaza? To yau idan uba yayi wa ɗa ko ɗa yayi wa uba, ai sai dai mu ɗora hannu mu ce inna lillahi wa inna, an shiga uku. Me maganin hasada? Ka yi wa kanka tsari a rayuwarka, ba ruwanka da abin da wane ya mallaka, ko me yake da shi baya gabanka. Ka ɗauka kawai ajiya ce Allah ba shi, wata zai karɓe, kuma ka yadda cewa kai ɗin ka fi shi da wani abu. Yanda zai ce sha, kai ma za ka ce sha, ka ci ka sha irin naka. Yanda zai zauna a gida na alfarma, kai ma za ka zauna a gida mai alfarma irin naka. Tunda ka yadda baka jin haushi, me yasa Allah ya sa wani ya zama dogo kai gajere? Me yasa baka ji haushi ba? Me yasa wani ya zama dogo kai gajere? Me yasa a gidan ku uwar ku ɗaya uban ku ɗaya Allah ya bawa wani kai bai baka ba? Me yasa ƴaƴan da ka haifa duka tsawon su bai zama ɗaya ba? Me yasa kamar su bata zama ɗaya ba? Ka yadda da wannan wai ai haka Allah ya yi, to wancan ɗin ma haka Allah ya yi. Ko ba taɓa rayuwa a ce kowa mai mulki ba ne ba, zai yi ba. Ba a taɓa rayuwa kuma a ce kowa yana da wadata ba, zai yi ba. In ba ka wadata ba ta da amfani. To sai ka gode wa Allah kana cikin layin da Ubangiji ya ga ya fi dacewa gare ka. Nawa ne aka ba su dukiyar suka kafirce? Nawa ne aka ba su dukiyar, dukiyar ta zama ita ce sababin shigar su jahannama? So wannan shine maganin hasada. Yace wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama yan uwan juna bayan Allah. Yace kuma bai halatta ba musulmi ya kaurace wa dan uwansa musulmi sama da kwana uku. Me ya kaurace? Ka ki kula shi, ka haɗu da shi, ka ki masa magana. An masa rasuwa ka ki masa ta'aziyya, kawai ka ji baka san sa haka kawai, to kana cikin damuwa. Ana samun aljanna da tsarkin zuciya. Wani sahabi ya zo cikin sahabbai, annabi ya nuna shi zai shigo, kafin ya shigo haka shi bai sani ba, sai manzo Allah ce yanzu nan akwai wani bawan Allah da zai shigo. Yace yanzu nan wani bawan Allah zai shigo, duk wanda ya shigo nan to ina shaida muku cewa dan aljanna ne. Kawai ya shigo. Ana zaune sai ga wani misali bawan Allah miskini talaka ya shigo. Da ya shigo ma sai ya zauna a gefe, shi ma yana dan sauraron karatu. Sai sahabbai ana ta waiwaya ana duba shi, na kusa da shi suna duba shi. Aka tashi sallah aka gama duk abin da ana ta kallon sa, shi dai annabi bai gaya masa ba. Su kuma su ma suka yi ta kallon suna mamaki, to wannan shi kuma yake yi? Annabi ya ce dan aljanna ne. Sai bayan ya fita wani ya ce kai ni dai gaskiya ni fa sai na bi mutumin na tambaye shi. Ya ce bawan Allah da Allah na so gawance da kai zan bi ka gidanka. Ya ce bismillah. Ya ce ko zan za ka bani dama in kwana a gidanka? Ya ce bismillah. A Madina ya bi shi gida, ya ga da ya koma gida sai tafi gonarsa wajen dabbobinsa, ya ba su abinci, ya kula da su, ya tsaftace jikinsu, shi kenan ya tatsi nono, in ya zo zai dawo gawa iyalinsa. Ya zo ya kwanta da shi gida ɗaya, ya ce yana kwakonsa ya ga zai tashi tsakar dare ne yana sallah. Ya ga wallahi bai tashi ba, kawai sai dab da asuba ya miƙe ya yi alwala, ya ce mai tashi mu tafi masallaci. Suka tafi. Haka yi ‘yan kwanaki da shi, ya auna mutumin nan, ya ga shi bai ga wata ibada da yake yi guda ɗaya ba. Da ya zo za su yi sallama, ya ce bawan Allah, Ni na zo ne in tambaye ka don Allah, wata rana annabi ne zaka shigo ya ce mana kai dan aljanna ne, muka yi mamaki. Shine na biyo ka in ga wace irin ibada kake kai ku da ka samu wannan falala da annabi ya faɗe ka baka nan. Sai ce ni? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya yi shiru, ya ce to ni dai ba wani yawan sallah ne da ni ba, wani yawan karatun Qur'ani ba ne da ni. Kaga ashe akwai abin da ake samun aljanna da shi, ba yawan karatu ba yawan sallah ba, mu'amala. Sai ce to ni dai ina da wata ɗabi'a guda ɗaya, tun da nake kullum zan kwanta bacci nakan yi tunani ba na yadda na kwana da wani a raina, in ce ina gaba da wani, kuma nakan daga hannu in ce ya Ubangiji duk wanda ya muna namun na yafe masa, ni ma ka yafe mu. Ya ce alkawari ne wannan na faɗa, ba zan taɓa riƙe wani a zuciyata ba. Yanzu haka muke? Kai da matarka sai ka riƙe ta shekara guda, ina fakonki haushinki nake ji daman na ƙyale ki ne. Matarka maka abinci, ta yi wa 'ya'yanka abinci, ta yi maka hidima, ta maka komai, kuna zaune. Wani ma sai ya ɗebe shekaru ko kula ta baya yi tsakaninsa da ita, in tana buƙatar wani abu ta rubuta mai a takarda, wallahi suna nan bila adadi. Wani sai ya ɗauke wa matarsa wuta sati 2 ko magana ko sallamar musulunci, ta zo ta ce ina kwana, bakinsa ko motsawa baya yi. Ko mutum ya yi wa ɗansa haka. To yanzu wanda ya yi a gidansa wannan akwai mamaki don ya yi da maƙocinsa na gida ko na kasuwa, akwai mamaki? To bawan Allah ne sai ce to ko lalle wannan shine ya ɗauki darasi. Ba abu mai wahala a rayuwa irin ka riƙe wani a zuciyarka. Baƙin ciki, hawan jini sai ya kama ka saboda damuwa da lamarin wani. Wani ciwon hawan jini yana samun sa ne ba wai matsalar kan kansa ba, tsabar tunanin wane ya wuce ni, tsabar tunanin me yasa wane yake kaza, me yasa Allah ya ɗaukaka wane, me yasa kaza da sauransu. Jiya ake mun fatawa, wani dan uwa yake gaya mun cewa wai wasu malamai ne a wani ƙauye suna gaba na kawo wuka, malami malami to faɗa gaba. Me sababi? Wai ɗaliban wasu ɗaya daga cikin malaman ne, ɗalibansu sai suka tattare wasu da yawa daga cikin ɗaliban sai suka koma suna jin karatun ɗaya malamin. Bai ji haushin ɗaliban ba sai ya dawo yake gaba da malamin. Me yasa ɗalibansa za su tare su koma wajen abin nan? Kamar fa motar haya ne, in ka zo ba ka zaɓi wacce ka ta maka ba, ra'ayi ne ai. To yanzu wanda yake kiran mutane ya ce su bi Allah yake da irin wannan ɗabi'ar, ai kaga ina jin wannan direban zai iya jefa su cikin rami. Akwai damuwa, mu gyara halinmu. Akwai wanda yake da uwarsa ba sa ga maciji, uwarsa ce. Akwai wanda yake da yayansa uwa ɗaya uba ɗaya. A ni ma na masa magana, ba ruwana da shi, kuɗinsa na banza shi ɗin ma akwai ɗan iska ma irinsa ma, ni ina ruwa, kuma uwarsa ɗaya ubansa ya wallahi. Yanzu ba za ka je ɗaurin aurensa ba? Ya ce wallahi in a makara aka kawo shi, wallahi tallahi baran je ba, na ruwana da shi. Da muka zo haihuwa tare aka haife mu ne, sai da ya zo ni ma na zo, in ya isa ya mai da ni. Halin mu ba kyau. Kun fahimci wannan? Alqur'ani ya tabbatar da yan uwantaka. Wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kakku rarraba, rarraba kishiyar yan uwantaka ne. Wazkuru ni'matallahi alaikum id kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum. Ku tuna ni'imar Allah akan ku, da fa makiya ne ku. Fada addinin wannan ya sha bamban da wannan, ra'ayin wannan ya sha bamban, ba musulunci akai ta fada. Allah ya hada tsakanin ku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, sai kuka zamanto kuka wayi gari da ni'imar Allah kuka zamanto ƴan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kasance a gabar wuta. Shafa hufra, gaba ta wutar jahannama. Fa anqadhakum minha, Allah ya tsamo ku daga wannan gabar ko daga wannan wutar, kamar ma kun fada ne saboda kuna gaba da kiyayya.
Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Kamar haka Allah yake bayyana muku ayoyinsa don ku samu shiriya. Wa allafa baina qulubikum, shi ya hada tsakanin zukatanku a cikin suratul Anfal. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim. Allah ya ce da zaka ciyar da abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, wallahi ba za ka iya hada tsakanin zukatansu, walakin Allah allafa bainahum. Allah ne hada su, Allah ne hada su. Innahu azizun Hakim. Ya ku yan uwana musulmi, da yawa daga cikin malamai sun yi ta rubutu masu tarin yawa akan wannan babi na yan uwantaka tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Kamar yadda muka faɗa, manzon Allah ya yi wannan tun a Makka, kar ka ɗauka sai a Madina. Ka san abin da ya shahara yan uwantaka ɗin tsakanin mutanen Makka da Madina a Madina ne? A'a, tun a Makka Annabi ya yi sallallahu alaihi wasallam qabla al-hijra, kafin a yi hijira. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga babin misali, ya kulla yan uwantaka tsakanin Hamza da Zaid bin Harisa a Makka. Ya kulla yan uwantaka tsakanin Abi Bakar da Umar tun a Makka, ya ce ku yan uwan juna ne. Ya kulla yan uwantaka tsakanin Usman bin Affan da Abdurrahman ibn Auf, su biyu. Sannan da abokantaka tsakanin Zubair bin Al-Awwam da Abdullahi bin Mas'ud. Sannan kuma yayi tsakanin Ubaida ibn al-Harith da Bilal al-Habashi, Ubaida da Bilal. Mus'ab ibn Umair shi kuma da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Abi Ubaida ibn al-Jarrah aka hada shi da Salim maula Abi Hudhaifa. Sa'id bin Zaid ibn Amr ibn Nufail aka hada shi da Talha ibn Ubaidillah. Sannan kuma aka hada shi da Aliyu, Ali bin Abi Talib, Allah masa rahama. Da yawa daga cikin malamai sun fitar da darussa masu tarin yawa, abun mamaki, abun sha'awa, inda za a samu lokaci a kakkaranta irin yadda kowa ya ainihin wato taimaka wa ɗan uwansa. Hadisi ya zo daga Abdullahi dan Umar, ya ce akha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina Abi Bakr wa Umar wa baina Talha wa Zubair wa baina Abdurrahman ibn Auf wa Usman. Abdullahi dan Abbas shi ma ya ce akha nabiyyu baina Zubair wa Ibn Mas'ud, da Zubair da Abdullahi dan Mas'ud. Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, da Imam Ibn Kasir a cikin wasu daga cikin maganganun su, koda za ku ci karo da su, suna faɗa cewa ba a samu ‘yan uwantaka a Makka ba tsakanin mutanen Makka, kamar yadda Ibn Qayyim ya faɗa, amma abin da ya tabbata akwai ɗin. A Madina kuma abin da ya faru shine manzon Allah da ya ga almuhajiruna sun shigo cikin gajiya da talauci, mutum babban mai kuɗi ne, ya baro gonakinsa, ya baro shagunansa, ya baro raƙumansa da yake ɗora kaya ya tafi Sham kasuwanci. Matarsa ya gagara taho da ita. Malam, mutum ya zo daga shi sai rigar jikinsa ko tsumman da ke jikinsa. Ya ga talaucin ya yi yawa, ya ce to wannan mutane sun baro duk abin da suke yi ne sun zo wajena don yadda da imani da abin da nake kira, to ni kuma wani taimako zan iya musu? Annabi ya duba ya ga shi bai da kuɗin da zai ba su, bai da gonar da zai ba su, bai da shagon da zai ba su. Sai ce to bari yayi musu dabarar da za su amfana da ƴan uwansu. Zama yayi list, wane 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 ɗauki wane wane wane, abokananka ne, kuna tare, ban so in ga kun rabu, abincin gidanka abincin gidansa kenan. Yace daman tun a jahiliya ma ai kuna taimakon juna, ballantana kuma zuwan musulunci. So ya sama musu da al'ikha'ul kamil, yan uwantaka, cikakkiyar yan uwantaka. Kuma Allah ya taimake su, abin ya narke a jikinsu, suka cire gaba, suka cire kiyayya, suka cire hasada. Ba su damu da launi ba, ba su damu da wadata ba. Wani baya cewa ai da wannan mai kuɗi ne, yanzu kuma yanzu zai ma zai zo abin dina ba ai. A aikace aka yi ba da lafazi ba, a aikace aka yi ba da lafazi ba. Babu dangantaka na jini. Mu yau ku lura dan Allah ‘yan uwana, yayanka sai ya mutu ya bar yaya da mata. Wallahi malam, sai ya zo abu ana bin mutum ana cewa dan Allah wani, ga yayan ɗan uwanka nan, Ya mutu, Allah ya kaddara mai mutuwa, hadari ya bai shirya ba, ka taimaka ka haɗa su da 'ya'yanka. A'a wallahi ni ma nauyi ya mun yawa, ni ma yanzu 'ya'yan nan na ina zan kai su, ba zai ɗauka ba. Ko kuma ka shirya za ka yi matarka ta hana, ka shirya za ka yi matarka ta hana. Wani ya ɗauko yaron ya kawo, ta ce to ba ni zan yi mai abinci ba, ba ni zan masa kaza ba. Ta ce to wallahi ba gidan nan ba. Ka duba fa mata da samun wuri, ka ɗauko mace fa ka aure ta, cinta da shanta, suturarta, bukatunta, watakila hadda na 'yan uwanta, wai ka ba da umarni a gidanka kuma ta ce ba za ta yi ba, ta hana ka taimakon ɗan uwanka, ta bar shi da yunwa. Galiban yau matan wannan zamanin haka suke. Ɗan uwanka na jini tana bakin cikin ka taimake shi, to yaya za ta bari ka ɗauko wani na gefe? Muna zaune da mutum fa a cikin unguwa fa, ana zaman mutunci da shi, Allah zai kaddara masa mutuwa irin fuji'a ɗin nan. Mai ƙaramin ƙarfi ne ya faɗi ya mutu, ya bar matansa, ya bar 'ya'yansa, a rasa yadda za a yi da su. Ba za a aure matan ba saboda bai da kuɗi. Haka matan nan za su zo kaga an rarraba su, wacce ta tafi ƙauyensu, wacce ta tafi garinsu. Ita ma idan ta je danginta sai su ce to fa ba za ki ɗebo mana 'ya'ya ki kawo mana gidanmu ba, ki mai da su gidan iyayensu. Ubansu ya mutu sai a ce a kai su gidan kakansu. Shi ma kakan ya ce wallahi nauyi ya masa yawa. Wannan fa yana faruwa ne, ina gaya muku, ba wai ya faru ba, yana kan faruwa ne. Duk mutumin da ya kuskure Allah ya kaddara masa mutuwa ba shi da hali, to ‘ya'yansa sai dai addu'a, za su iya tozarta nesa ba kusa ba. Wani ma ‘yan mata ne ya bari sun kai munzalin aure, tab wannan kan gudu a ‘yan uwa, saboda duk wanda ya ɗauke ta yana tunanin cewa shi ba zai mata kayan aure, shi zai mata kaza. To ba a yi ‘yan uwana, galiban da wahala ka ga mutum ya ɗebo ‘ya'yan ‘yan uwansa ya ajiye, sai kaɗan daga cikinsu. Ɗan uwanka na jini baka iya masa ba, ya za ka iya kai wani? Ku yi haƙuri, duk waɗannan wasu cututtuka ne da suke cikinmu, muna tare da su yau da gobe. Ina gaya maka wannan, watakila wannan ɗin zai iya biyowa ta kanka. Ƙaninka zai iya mutuwa ya bar maka yaya, sai a ɗebe su, wancan a kai su Gwarzo, wancan a kai su Kaduna, wancan ajiye su a unguwa, wancan a tura su kaza. Kaga 'ya'yan an raba su kansu ɗaya, amma laifinsu ubansu ya mutu. Wasu idan sun rabu har abada ba za su sake haɗuwa ba. Kuma a zamantakewa mu ba mu iya tsayawa mu tanadi wani gida na marayu da za mu rinka taimakawa, ko da mu ajiye su a gidanmu ba. Yanzu kamar a nan unguwar Gadon Kaya, a ce a yi ƙoƙari masu hali su yi ƙoƙari a yi tunani a samar da wani babban gida katafare na waƙafi, a ce duk a kewayen Gadon Kayan nan duk uban da ya mutu mai ƙaramin ƙarfi, ba wai mai hali ba, mai ƙaramin ƙarfi da ya mutu ya bar 'ya'ya, to a kawo 'ya'yan ajiye su, a za a ɗauki nauyin karatunsu, a sa mata masu kula da su, a sa malamai su rinka karantar da su, a yi musu duk abin da ya kamata a musu na gata. In na ga dama ma sai in ce maka duk garin nan karab kacab, duk garin, duk manyan gidajen garin, da wahala ka samu wani katafaren gida babba da aka ware shi aka yi masa wannan tsarin kamar yadda ake a sauran ƙasashe. Idan ka mutu ka bar 'ya'yanka ba su da wulakanci, ba su gatan da za su samu ya fi kana raye. Za a ɗauke su, ba su ɗakin kwana, ga masu ci da su abinci da safe da rana, a kai su makarantu na kima. Kuma sun yi dabaru sun kulla alaka da makarantu cewa idan an yi mutuwa su ko makarantun za su rinka ba da admission kyauta, za su rinka ba su bar musu yafi musu kuɗin makaranta. Wani kuma aikinsa ne kawai in ya tashi bayar da zakka yana bayarwa a sai musu abinci na shekara. A garin nan akwai wannan gidan? Ka taɓa tunawa? Ɗaiɗai ku ana yi yan ƙungiyoyi haka, amma bai da wani tasiri, kaɗan ne, bai da yawa. Amma akwai wannan gida? Amma ka san cewa akwai mai gida bai san iya adadin gidajen da ya mallaka ba, kuma baya iya tafiya.
Kafar ta mutu, baya iya tafiya. Gidan ma ya je gan shi ma bai zai iya zuwa. Motar baya iya tuka ta, ya ji daɗin mota ya tuka baya iya yi. Abinci kuma ba kowanne yake iya ci ba. Ga dukiya Allah ya tara masa, amma ya toshe masa ƙwaƙwalwa, ba zai iya yin aikin alheri ba. Wataƙila kuɗin daman ba ta hanyar alheri aka same su ba. Yan wana, babin mu'aka ɗin nan yana da muhimmanci, shi sa muka ɗan fada da bayani akai. Fatan mu Allah Ubangiji ya sa mana albarka, ya amfanar da mu insha Allah. Karo na gaban mun zo za mu tashi, za mu fara bayani ne akan yaƙuƙukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je da sunan su da shekarun da aka yi da abubuwan da suka faru insha Allah. A nan ya kamata mu dakata. Abinda muka faɗa ne dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe Allah ya fi mana. Wannan karatun nasira daga yau mun rufe shi sai ba Ramadan. Wannan nasira Bukhari da Muslim shi ma mun yi gobe da jibi, to shi ma mun rufe sai kuma Ramadan ta wuce insha Allah, sai a Shawwal in muna da rai da lafiya. Kenan gobe za mu yi karatu da jibi, daga nan kuma mun yi fatiha insha Allah, sai Allah ya daɗa haɗa mu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika.